Gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu ya ce a matsayinsu na Musulmai sun ɗauki harin da sojoji suka kai a matsayin ƙaddara. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya halarci jana'izar mutuwar mutane 10 da bam ɗin ya tashi da su a Silame ta jihar Sokoto. A cikin bayanansa ya ce za su yi aiki da dukkanin ɓangarorin da suka kamata don gudanar da sahihin bincike. To sai dai da alama an sami bambancin magana tsakanin gwamnan jihar da rundunar sojoji, inda ta musanta kai harin. A wata sanarwa da kakakin aikin soji, Laftanar Janar Abubakar Abdullahi ya fitar kan zargin sojoji da kai wa fararen hula hari, ya ce sun kai hare-haren ne bayan samun bayanan sirri. Sojoji ba sa ƙaddamar da hare-hare sai an tattara bayanan sirri, musamman hari kan 'yan ta'adda irin su Lakurawa, saboda dole a tabbatar harin ya kai gare su. Ya kamata mutane su rinƙa tantance bayanai domin gudun yaɗa labaran ƙarya tare da jefa tsoro a zukatan mutane. Akwai yiwuwar 'yan ta'addan za su yi amfani da yaɗa labaran ƙarya domin kawo tsaiko ga aikin sojin. Ya ƙara da cewa yankunan Gidan Sama da Rumtuwa da aka kai hare-haren yankunan ne da aka gano akwai 'yan Lakurawa. Wannan harin na zuwa ne bayan da ministan tsaro Matawalle ya tabbatar da kakkaɓe dukkanin 'yan ta'addan Lakurawa a jihar. Wannan harin ba shi ne hari na farko ba, don ko a shekarar da ta gabata sai da sojoji suka kai kwatankwacin irin wannan hari a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna, inda aka kashe mutane sama da 80 baya ga waɗanda suka ji rauni. Muna sauraron ra'ayoyinku a ƙarƙashin comment section na wannan rahoto. Sunana Sa'adatu Nura Aliyu.